Magana a kan mita 13 da 11 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji, Firaministan Spaniya na ziyara a wasu yankuna da ambaliyar ruwa ta afka wadda ta yi sanadin rasa rayukan akalla mutane 95. Kimanin mutum 500,000 a Taiwan sun kasance cikin duhu ba tare da hasken lantarki ba yayin da guguwa mai ƙarfin gaske wadda rabon da a irinta tun shekaru 30 da suka wuce ta ratsa sassan tsibirin. A Najeriya kuwa, a karon farko an gudanar da taro tsakanin gwamnonin jihohin ƙasar da kuma majalisar sarakunan gargajiya don neman mafita game da ƙangin matsin rayuwa da ake ciki.
Talauci ya yi katutu, babu zaman lafiya, mutane ba su sana'a, a rayuwa yau da gobe yana nema ya gagari talakan ƙasa. Akwai buƙatar mu daɗa haɗa kai, mu duba abubuwan nan da idon basira.
A jamhuriyar Nijar, yayin da kamfanin haƙar ma'adanai na Faransa Orano ke sanar da dakatar da aiki a yau, ƙungiyoyin ƙwadago sun ce ba za ta saɓu ba.
Tun lokacin da aka yi juyin mulkin nan, Orano ba ta nan ga wani ƙoƙari aikin na hakon uranium cin. Zancen wannan a saida bai mata su da saboda abu ne wanda ba za mu yarda da shi bi iznillah.
To waɗannan da ma ƙara rahotanni na nan tafe bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya.
Prime Minister Spaniya na ziyara a wasu yankuna da ambaliyar ruwa ta afkawa wadda ta yi sanadin rasa rayukan akalla mutum 95. Pedro Sanchez ya ce mahukunta na amfani da dukkan abin da ya kamata wajen samar da ababen more rayuwa da dawo da abubuwan da aka rasa da kuma neman mutanen da har kawo yanzu ba a gano su ba.
Solidarizarnos de nuevo con las víctimas, con sus.
Ya ce muna son bayyana damuwarmu ga 'yan uwa da iyalan waɗanda wannan iftila'i ya afkawa. Sannan ina so na sanar da ku cewa gwamnatin Spaniya na aiki tare da jami'an agaji wajen taimakawa waɗanda wannan abin ambaliya ta shafa. An tura jami'an agaji fiye da 1,000 zuwa Valencia da kuma sauran yankunan da ambaliyar ta afkawa. Wasu mazauna yankunan sun zargi hukumar da ke bayar da kariya ga al'umma ta yankin da rashin ɗaukar matakan da suka dace. Kimanin mutum 500,000 a Taiwan sun kasance cikin duhu ba tare da hasken lantarki ba, a yayin da guguwa mai ƙarfin gaske wadda rabon da aka irin ta tun shekaru 30 da suka wuce ta ratsa sassan tsibirin. Guguwar Typhoon Kong-rey na gudun kilomita 250 a cikin sa'a guda. Irin ƙarfin ruwa da iskar da guguwar ta haddasa kenan. Akalla mutum guda ya rasa ransa yayin da wasu da dama kuma suka jikkata. Ministan harkokin cikin gidan Taiwan ya yi kira da a ƙara sanya idanu akan koguna da kuma tafkunan yankin da guguwar ta afkawa saboda gudun zaftarewar ƙasa. Ana kuma gargaɗin afkuwar ambaliyar ruwa a yankuna 10 na ƙasar. An rufe makarantu da wuraren kasuwanci a sassan Taiwan ɗin. Wani babban jami'in Hamas ya ce ƙungiyarsu za ta yi watsi da kowane irin tayi na yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi. Sanarwar da Tahir Al-Nunu ya fitar ta biyo bayan rahotannin da ke cewa masu shiga tsakani na shirin yi wa Hamas ɗin tayin yarjejeniyar tsagaita wuta ta ƙasa da wata guda. Ana ganin kunshin yarjejeniyar zai iya tsawaita batun tsagaita wuta da kuma taɓo batun musayar Isra'ilawan da aka garkuwa da su da ma ƙara shigar da kayan agaji cikin Gaza. To sai dai Mr. Al-Nunu ya ce Hamas za ta amince da batun yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin ne da kuma dawo da mutanen da suka rasa muhallansu da ma ficewar dakarun Isra'ila kwata-kwata daga Gaza. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni sun ce an kashe mutum biyar a wani harin roka da Hezbollah ta kai kan iyakar garin Metula da ke arewacin Isra'ila. Bayanai sun ce waɗanda harin ya shafa sun haɗa da mutum huɗu 'yan ƙasar waje da kuma manomi ɗan Isra'ila. Nan gaba yau ne kuma manyan jami'an Amurka za su gana da shugabannin Isra'ila a birnin Kudus domin tattauna batun yiwuwar tsagaita wuta don kawo ƙarshen faɗan da ake tsakanin Isra'ila da kuma Hezbollah a Lebanon. Hukumar zaɓen Georgia ta ce ƙwarya-ƙwaryar sake ƙirga ƙuri'un da aka yi a game da zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da aka yi a ranar Asabar ya tabbatar da nasarar jam'iyya mai mulki ta Georgian Dream. Shugaban da ke goyon bayan Tarayyar Turai Salome Zourabichvili ta ce kiran da ta ce wato ta yi kiran da a sake ƙirga ƙuri'un sosai, ba wai ƙwarya-ƙwarya ba, sannan kuma sanar da sakamakon ya saba ka'ida. Mai Salome ta ki amsa gayyata da ofishin mai shigar da ƙara ya yi mata domin ta je ta bayar da shaida akan zargin da ta yi cewa an tafka maguɗi a zaɓen. A jiya Laraba hukumar Tarayyar Turai ta dakatar da Georgia daga batun shiga tarayyar a hukumance.
Tana mai cewa gwamnatin da ke mulkin ƙasar ta saba wa doka kan wasu batutuwa, ciki har da batun take haƙƙin bil'adama. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Guguwa mai ƙarfi da Taiwan ta fuskanta a kusan shekaru 30 ta haifar da zabtarewar ƙasa a tsibirin da ke gaɓar tekun gabashin ƙasar, wato tsibirin Taiwan ɗin. Guguwar Super Typhoon Kong-rey na tafiyar sama da kilomita 250 cikin sa'a ɗaya, ɗauke da ruwan sama mai ƙarfi, kuma ana sa ran za ta mamaye yankin baki ɗaya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Akalla rabin miliyan ɗin 'yan ƙasar Taiwan ne suka fada cikin rashin wutar lantarki a yayin da mahaukaciyar guguwa mafi girman da aka taɓa samu cikin kusan shekaru 30 ta mamaye faɗin tsibirin. Dubban mutanen da ke zaune a nan ne aka kwashe, kana aka rufe makarantu da shaguna da bankuna. Ɗaruruwan tashin jiragen sama ne har ila yau aka soke. Mahaukaciyar guguwar, wacce aka yi wa lakabi da Kong-rey, ta kai ƙarfin gudun kilomita 250 a cikin sa'a guda. Mutum ɗaya ne dai aka bayyana ya rasa ransa a yayin da da dama suka jikkata. Ministan harkokin cikin gida na Taiwan ya kira da a tsaurara sa ido akan matakin koguna da barazanar zabtarewar laka. An samu gargaɗin ambaliyar ruwa a gundumomi 10. Daukacin birnin Taipei ya zama tamkar kufai a yayin da mamakon ruwan sama da guguwa mai ƙarfi suka mamaye babban birnin, kuma an kwashe dubban mutane da ke kan hanyar guguwar. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta tanadi dakaru fiye da 30,000 don shirin kota kwana. Ƙasar Taiwan da yana shan fama da matsalar afkuwar bala'o'in mahaukaciyar guguwa, duk da cewa guguwar Kong-rey ta afku ne bayan lokacin da aka saba shaidawa. Ta wani gefen kuma, a birnin Valencia na ƙasar Spaniya, wanda ya gamu da mummunar ambaliyar ruwa, hukumomi sun sanar da cewa an dakatar da duka ayyukan sufurin jiragen ƙasa masu tsananin gudu tsakanin birnin da kuma birnin Madrid na tsawon akalla kwanaki 15. Firaministan ƙasar Spaniya na kan ziyara a yankunan da ambaliyar ruwan ta yi wa ta'annati da mutane akalla 95 suka rasa rayukansu. Pedro Sanchez ya ce mahukunta na amfani da duka abubuwan da suke da shi wajen ganin an sake gyara gine-gine da dawo da muhimman ayyuka tare da binciko mutanen da har yanzu ba a iya tantance yawansu ba. Ma'aikatan agajin gaggawa fiye da 1,000 ne aka aike zuwa birnin Valencia da sauran yankunan da ambaliyar ruwan ta shafa. Wasu mazauna yankunan sun zargi hukumar kare afkuwar bala'o'i ta yanki da rashin ɗaura ɗamara sosai. Sun ce hukumar ta kawai fitar da sanarwar gargaɗi a ranar Talata, lokacin da tuni ambaliyar ruwan ta riga ta yi ta'annati a wurare da dama.
Rahoton Bilkisu Babangida. Kuma daga tsibirin Taiwan za mu je Najeriya, inda 'yan bindiga suka sako likitar nan Dr. Ganiyat Popoola bayan an kwashe wata 10 tana tsare a hannunsu. Dr. Ganiyat dai ita ce magatakardar asibitin duba lafiyar idanu na ƙasa da ke Kaduna, wadda maharan suka yi garkuwa da ita tun ranar 27 ga watan Disamban shekara ta 2023 tare da mijinta da kuma wata 'yar uwarta. Lamarin dai ya kai ga membobin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa gudanar da jerin zanga-zanga tare da barazanar tsunduma yajin aiki idan har ba a yi wani abu ba da zai kai ga sakinta. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Likitar, wadda aka kwashe lokaci mai tsawo ana tattaunawa da masu garkuwa da ita kafin sako ta, ta samu 'yancin nata ne duk da a baya cikin watan Maris da ya gabata 'yan bindigar sun saki mijinta mai suna Nuruddin Popoola, amma suka ci gaba da tsare ta tare da wata 'yar uwarta mai suna Florami Abdulmuguni. Na tattauna da shugaban ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta Najeriya, Dr. Osundara Tope Zenith, wanda ya tabbatar min da labarin. Kana ya ce babu wani kuɗin fansa da aka biya 'yan bindigar kafin cimma wannan matsaya.
That's a very long time, but thanks to God that she's able to regain her freedom. Well, no ransom was paid, and there is none of such.
Lamari ne da ya ɗauki lokaci kafin ta samu 'yancinta, amma duk da haka mun gode Allah da ya tabbatar da ta samu tsira, kuma babu wasu kuɗaɗen diyya da aka biya. A iya sani na dai ba a ba da ko sisi ba domin fansarta. Game da yanayin lafiyarta a yanzu kuma, za a iya cewa babu wata babbar damuwa, sai dai tashin hankalin da ta shiga, wanda tana buƙatar sake sabawa da jama'a. Lallai kam, kamar yadda ka sani ne, akwai abubuwa da dama na tashin hankali waɗanda ita da iyalanta suka shiga a tsawon wannan lokaci. Kan haka ne ma muke buƙatar gwamnati ta ƙara ba ta kulawa ita da iyalanta baki ɗaya.
That we've been through over this period of time. We will still want the government to do more for her And for the family.
A ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Kaduna kuma, ASP Mansur Hassan ya shaida min irin rawar da rundunar 'yan sandan jihar ta taka wajen sako likitar bayan kwashe lokaci mai tsawo tana hannun 'yan fashin dajin.
Eh, tabbas wannan lamari ya faru, ta samu a 'yancinta, kuma wani abu ne wanda na abun ayaba ga dukkan jami'an tsaro wanda dukkan suka ba da gudunmawa da kuma tun daga ita kanta gwamnati da kowa da kowa. So wani abu ne wanda za mu ce gaskiya ba ƙaramar nasara ba ce ba, ganin irin daɗewar da ta yi a hannun wayannan mutane. So wani abu ne wanda dole mu godiya ga Allah ko mu ci gaba da kira ga jama'a da su gaba da ba mu haɗin kai. In baka manta ba, a wannan jiha tamu, a musamman dan jihar Kaduna, a yanzu kowa ya san yadda da wannan abubuwa suka yi suke. To amma yanzu da ƙoƙarin jami'an tsaro da kuma jama'a, yanzu haka gaskiyar magana muna samun a sauƙin wannan abu sosai.
Tun bayan da waɗannan maharan da har kawo yanzu ba a san ko su wane ne ba suka yi garkuwa da ita, membobin ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya suka gudanar da mabambantan zanga-zanga a faɗin ƙasar, inda suke kiran gwamnatin Najeriya ta yi wani abu domin tabbatar da an sako ta. Ƙungiyar likitocin sun kaddamar da wani maudu'i mai taken ceto Dr. Ganiyat, wadda ya kuwar takara da shafukan sada zumunta a faɗin Najeriya. Kana suka yi barazanar tsunduma yajin aiki daga ranar 26 ga watan Agustan da ya gabata, muddin gwamnati ba ta taɓuka wani abu ba domin tabbatar da Dr. Ganiyat Popoola ta samu 'yanci. Matsalar tsaro mai alaka da 'yan fashin daji dai tare da tana addabar yankunan arewa maso yamma da suka hada da Kaduna da Katsina da Sokoto da ma Kebbi, inda 'yan bindiga ke garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Duk da ɓangare ɗaya kuma gwamnatocin ƙasar na ikirarin cewa suna iya ƙoƙarin su domin tabbatar da wanzuwar tsaro a yankin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, inda aka gudanar da wani taro tsakanin gwamnonin jihohin ƙasar da kuma majalisar sarakunan gargajiya ta ƙasar, ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku. Taron, wanda aka gudanar da yammacin jiya a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, ya mayar da hankali ne kan batutuwa daban-daban da ke addabar 'yan ƙasar, kamar na rashin tsaro da talauci da kuma batun 'yancin ƙananan hukumomi. To ko menene makasudin kiran wannan taron wanda aka ce shine irinsa na farko? Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya yi ƙarin bayani a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
Wato abubuwa da dama, amma dai kowa san halin da ƙasa take ciki, kuma daga shugabanni a matakai daban-daban, sarakuna musamman da gwamnoni, mun san cewa akwai buƙatar mu daɗa haɗa kai, mu duba abubuwan nan da idon basira domin mu san cewa lalle mun yi abin da ya kamata don a samu maslaha a fitar da ƙasa daga cikin wannan ƙangi. Mun tattauna abubuwa da dama, musamman abin da ya shafi tsaro, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi zamantakewan al'umma, ganin cewa abu yana nema ya ɗaiɗaita, sannan da kuma tanade-tanaden dokoki da ake da su yanzu a ƙasa, kamar wanda ya shafi tsakanin sarakunan kansu da ƙananan hukumomi da kuma gwamnoni da gwamnatin tarayya. Saboda haka abu ne da ya shafi abu da dama, shi yasa kuka ga mun ɗan daɗe muna bayani.
Ka yi magana a dunkule cewa ƙasa tana cikin wani hali, kamar me kake nufi?
Abin da ake zance shine talauci ya yi katutu, babu zaman lafiya, mutane ba su sana'a, sannan kuma gudanar da abubuwa na zamantakewa a rayuwa yau da gobe yana nema ya gagari talakan ƙasa, ballantana ma shugabansa.
To waɗanne irin ƙudurori kuka cimma a wannan taron?
Ita ai wannan ɗaya daga cikin irin zaman da ya kamata a yi kenan don a samu mafita. Ƙudurorinmu, mun kai ga kafa kwamiti da ya shafi wakilcin kowane ɓangare na ƙasa da kuma ya shafi gwamnoni da su sarakuna, wanda za mu daɗa duba waɗannan matsaloli, sannan mu samu matsaya ko mu ɗau matakin ɗaukan duba cewa lallai mun faɗakar da majalisar tarayya ita ma don ta kawo tsari, kuma in ya shafi ma mu kai sama ga shugaban ƙasa, za mu kai gare shi.
Gwamnan jihar Gombe kenan Inuwa Yahaya. To daga ɓangaren sarakuna kuma, Harunan ya zanta da mai martaba Sarkin Kabin Argungu Alhaji Ismaila Muhammad Mera, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa.
Mun haɗu ne mu tattauna abin da ya shafi ƙasar mu Najeriya, tun daga abin da ya shafi tsaro, laluran na isan abinci ga al'umma, sabon doka ko kuma ruling da aka samu na Supreme Court, game autonomy na local government, abin da ya shafi kiwon lafiya na al'ummar mu, abubuwan da na rayuwa gaba ɗayanta wanda yake abun damuwa ne ga shugabanni. Ka zazzauna a tattauna a ga menene mafita, wani hanya ne za a haɗa kai a tabbatar da cewa an yi abin da zai amfani al'umma ƙasar nan.
Kamar waɗanne irin ƙudurori ne kuka cimma a wajen wannan taron da gwamnoni?
Suna da yawa, communique din zai faɗa, shi zai baka ɗayan bayan ɗayan, amma kowane daga cikin wani abin da na faɗa ba wanda ba a tattauna shi ba, kuma an yi matsaya wadda take a rubuce, za a sanar da 'yan jarida ita insha Allah.
Akwai batun baiwa sarakuna kamar a matsaya a kundin tsarin mulki kamar da aka yi ta nema?
Kwarai da gaske yana cikin abin da aka tattauna, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske kan matsayin da gwamnati suka yi a nan da cewa za su ba da goyon baya 100%, a watakila masu sponsoring ɗin abun a zuwa National Assembly.
Amma wani zai mamaki ganin cewa, ranka daɗe, ana ganin gwamnonin nan su ne suke ta ƙoƙarin siyasantar da masarautu a Najeriya, har a ce kuma sun goyi bayan wannan batu.
To, ya danganta, mu dai wurin mu wallahi daban ne, ba wannan tunani gare mu, kuma mu ga irin wannan a namu jihar ba. A rufiya duk gaba ɗaya a ce duk gwamnoni, yana yiwuwa can can a samu wanda suke wannan, amma dai mu inda muke a kuma mafi yawancin jihohi, kuma abin da aka faɗa nan ban ji wani gwamna wanda ya jaya jikin shi daga ba da goyon baya kan wani al'amari ba, kuma musamman goyon bayan inganta shi ya furce matsayi na shawara kawai, ya zan lalle lalle matsayi a wanda hukuma da hukunci zai mara ma.
Mai martaba Sarkin Kabin Argungu Alhaji Ismaila Muhammadu Maira kenan. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma za mu je Kamaru. Haɗakar ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan Adam yankin ƙasashen Afirka reshen Kamaru ta shigar da gwamnatin ƙasar ƙara. REDAC ta bayyana takaici game da faifan bidiyo da aka naɗa a shekara ta 2019 wanda ya nuna yadda sojoji suka azabtar da wani mawaƙi a birnin Douala. Mawaƙin ya ce jami'an tsaron sun kama shi bayan ya ayyana Maurice Kamto a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekara ta 2018 a madadin Paul Biya, wanda kotun tsarin mulki ta tabbatar. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Bayan tada hankalin da faifan bidiyon azabtar da Lonkana Simon, wanda aka fi sani da suna Longue-Longue, ya yi a bainar jama'a, ƙungiyar REDAC reshen Kamaru ta kai ƙarar gwamnatin Kamaru a gaban Ƙungiyar Haɗin Kan Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya. Alhalin kuma da farko, ministan tsaro ya ba da umarnin gudanar da bincike game da wannan lamari. Maximilienne Ngombe ita ce sakatariyar zantarwa ta ƙungiyar REDAC reshen Kamaru.
Nous nous disons que ce n'est pas la première enquête qu'on ouvre. On se
Ta ce fa wannan ba shi ne farkon binciken da gwamnati take ba da umarni da a yi ba. A tuna da Samuel Wazizi, wanda gawar shi ma ɓata ta yi kwata-kwata. Ga shari'ar da ake yi a yanzu haka akan kisar Martinez Zogo, maganar na nan haka-haka. Ga Mancho BBC da duk wasu masu fafutuka na yankin renon Ingila da aka azabtar. Kawai sai a ce ana bincike, amma ba za a ga sakamakon ba. Idan kuma sakamakon ya fito, to fa babu wani hukunci mai nauyi. Alhalin kuma bisa ga doka, ana yi ma wanda aka samu da aikata laifi ɗauri daga shekara 10 har izuwa na rai da rai, amma kuma a Kamaru babu wanda aka taɓa yanke mishi hukuncin shekara 5. Sama da mako guda kenan da faifan bidiyon azabtar da shi mawaƙin ke ta kewayawa a shafukan sada zumunta, lamarin da ya kai ga kafofin yaɗa labaru na cikin gida har ma da na ƙetare mai da hankali a kai, suna ta shirya muhawarori a kan abin da bidiyon ya ƙunsa. Takwarorin shi mawaƙa da masana dokokin shari'a, haɗi da ƙungiyoyin fararen hula, kowa na ta koka wannan lamari. Lauya Alice Nkom cewa take yi.
L'affaire Longue Longue est extrêmement importante.
Ta ce al'amarin Longue-Longue yana da matuƙar muhimmanci. Duniya baki ɗaya ta mai da hankali a kai, har da duniyar tsaida gaskiya a gaban wadda za su miƙa wannan lamari. Ta kuma kammala da cewa dokar da take hukunta laifin azabtarwa a Kamaru ta zo ne daga majalisar ƙasa da ƙasa. Faifan bidiyon Longue-Longue ya bayyana ne a wani surƙuƙi yana zaune a ƙasa, sanye da ɗan ciki, ƙafafuwa a miƙe, kujera kuma a ɗore a saman gwiwawun shi. Ana ta zabgan shi da adda a tafin ƙafa.
Shi kuma na ta fidda sautin da ya kamata. Daga bisani kuma aka sa shi ya tashi ya dinga tsalle. Wannan faifan bidiyon kuma na tsawon kusan mintuna 5 ne. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga Kamaru sai Jamhuriyar Nijar. Yau take ranar ƙarshe da kamfanin Orano na ƙasar Faransa mai haƙar ma'adanin uranium ya sanar da dakatar da aikin shi a ƙasar gaba ɗaya. Matakin da ya haifar da damuwa ga ɗaruruwan mutane game da yadda za su rasa ayyukan yi. To amma ƙwararru kan sha'anin ma'adinai a Nijar sun yi kira da a gudanar da tattaunawa mai ma'ana domin samun mafita. Ma'aikatan ta bakin shugabanninsu na ƙwadago na ganin ba zai yiwu a rufe aikin kamfanin ba saboda tuni kamfanonin Nijar da ke kula da ma'adanai suka ɗauki matakan da suka dace. Malam Abbas Munkaila shine sakataren ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan ma'adanai. Ya bayyana wa Cima'ila Isufu cewa babu wannan batu a halin yanzu.
To a wurinmu dai ma'aikata abu ne wanda ya bani mamaki saboda Somaïr kamfani ne wanda akwai Sopamin, akwai Orano. Lalle Orano ce mai babban jari ciki, amma in za a ɗauko mataki ai su biyu ne ya kamata su gamu a ɗauko matakin. Haka nan ne ya kamata ya gudanar da. Amma mun yi mamaki da su da kansu a wurinsu suka ɗauko wannan niyyan cewa za su saida. Sai dai akwai abu mamaki ciki saboda tun lokacin da aka yi juyin mulkin nan, ita Orano ba ta nan ga wani ƙoƙari bisa ga gudanar da aikin na hakon uranium cin. Wannan ita Somaïr ta ce sai da stock cin shi wanda ake ce ma RDS a gudanar da aiki, sannan daga baya Sopamin ɓangaren gudan don ka ita ce ta ɗauko yaunin gudanar da ayyuka. Kenan wanda a yanzu gudanar da ayyuka ba su a hannunsa, in ya ce zai ɗauko wani mataki akwai mamaki, akwai kamar jan fada.
To wane mataki ne kuka ɗauka na ganin cewa ko da ita Oranon ta janye, kamfanin na Somaïr da Sopamin su ci gaba da gudanar da aikin na haƙa uranium a wannan wuri?
Ayyukan nan ba su saiduwa saboda tun Fevrier kenan zuwa yau mun yi ƙoƙari sosai mu ma'aikata da gwamnatinmu yanda za mu samu kayan aiki. Don ka yanzu muna da kayan aiki, kuma dama ma'aikatan 'yan Nijar muke aiki, ba Turawa su ce aiki ba. Turawa tun lokacin da aka yi juyin mulkin na ai Turawa dukansu sun tai. Ayyukan da aka gudanar da ai mu bukace muke yin shi. Kenan ga kayan aiki, ga injina, ga mutanen aiki, me ya saura sai aiki. Kenan a gare mu ba zancen wannan a saida bai ma taso ba saboda ba za mu yarda ba. Kuma sannan ai ba su suke da ikon saidawa ba a yanzu. Yau ba kamar jiya ba inda ba mu da 'yancin cewa komi abun da su Turawa suke niyya ake aikatawa. Wannan al'amari ya canja yau, kenan ba kamar jiya ba.
To ko akwai fargabar da kuke game da rufe wannan kamfani a matsayinku na ma'aikata?
Lalle ne in kamfani zai rihewa ma'aikata ana iya samun fargaba saboda mutane za su rasa ayyuka, wanda bai da aiki kuma bai da albashi da abun da ya saura. Amma ba bisa wannan mataki ake ba saboda ba mu gan alama wanda yana iya ba ta karhi har ma ya sai da ayyuka.
Kamar kuna ganin rufe kamfanin na Somaïr ba zai yiwu ba duk da cewa Orano shi ke da babban kaso a wannan kamfani.
Zancen wannan a saida bai ma taso da saboda abu ne wanda ba za mu yarda da shi ba. Mu muke gudanar da aiki kuma za mu gudanar da aiki bi iznillah. Cewa ma'aikata za su shiga cikin wani hali, wannan abu ne wanda ba za mu yarda da shi ba. Amma abun da zan cewa shine zancen rihewa wannan bai taso ba, balle a kawo zancen yanda za a yi da mutane ko da ma'aikata.
Malam Abbas Munkaila, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan ma'adinai a Jamhuriyar Nijar. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Jama'a arewacin Najeriya na ci gaba da ƙirga asarar da suka tafka sakamakon katsewar wutar lantarki a yankin.
Duk da cewa an dawo da wutar a wasu jihohin arewacin ƙasar, amma kawo yanzu jama'a na cikin matsi.
Da muna sana'a mu cikin kwanciyar hankali, muna gudanar da al'amuran mu na fawa cikin kwanciyar hankali, amma yanzu abin ya cakuɗe, mun shiga ƙalubale. Na nemi kuɗi sama da ₦360,000 na rasa su.
Na yi asaran abubuwa da dama saboda a wannan period ɗin mukan kira lokacin kamar lokacin season haka. Akan yi bukunkuna in ruwa ya ɗan ja baya haka, to sai mu sassai abubuwa mu saka su a fridge, kamar abin da ya shafi nama, kifi, kayan miya, tumatir, tattasai haka za mu freezing ɗinsu. Mu taɓa tunanin wannan matsalar wutar za ta zo har ta yi kwanaki haka ba.
Mahukunta sun alakanta katsewar lantarkin akan matsalar da aka samu a babban layin Shiroro zuwa Kaduna.
Abu ne ya faru saboda 'yan ta'adda su suka je suka fasa wannan, wato irin abin da ake cewa tower ɗin nan, turakun wuta cikin daji ta inda ake ɗauko ta a kawo nan arewa. Saboda haka abu ne mara daɗi, amma ana ƙoƙari don a je wajen a gyara.
Shin ta yaya wannan matsalar ta shafi harkokin kasuwancinku da al'amuranku na yau da kullum? Wani mataki ya kamata a ɗauka domin kaucewa faruwar hakan nan gaba? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan mako.
To masu buƙatar shiga shirin wanda zai zo muku gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta. Za mu je Koriya ta Arewa. Rahotanni sun bayyana cewar makami mai linzami da Koriya ta Arewa ta harba ya yi tafiyar da ta ninka wadda makamai masu linzami da ƙasar ta harba a baya suka yi. Makamin mai dogon zango ya sauka a gaɓar yammacin Japan. Gwamnatin Tokyo ta ce makamin ya yi tafiyar kusan minti 90. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ce gargaɗin soji ne da ya dace akan abokan gabar da ke yi wa harkokin tsaron ƙasarsa barazana. Amurka ta bayyana gwajin makamai masu linzamin a matsayin mummunan saɓawa ƙudurce-ƙudurcen Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin da yake magana a wani taron manema labarai a birnin Seoul, Manjo Janar Ahn Chang-yong, wanda ke jagorantar ayyukan soja a rundunar haɗin gwiwar hafsoshin sojin Koriya ta Kudu, shi ma ya yi Allah wadai da matakan na Pyongyang.
북한의 장거리 탄도미사일 발사는 탄도미사일 기술의 협력과
Ya ce wannan ƙaddamarwa ta keta ƙudurce-ƙudurcen Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a fili da suka haramta duk wasu ayyuka masu alaƙa da fasahar amfani da makamai masu linzami, har ma da haɗin gwiwar kimiyya da fasaha. Rundunar sojinmu ta yi tir da ganganci da takalar faɗa na gwamnatin Kim Jong-un, tare da yin kira da babbar murya ga Arewa da ta dakatar da matakan nata da ke yin barazana ga zaman lafiya a yankin mashigin tekun Koriya da kuma ƙasashen duniya da suka hada da aikewa da dakaru zuwa ƙasar Rasha. Duk da nanata gargaɗin rundunar sojinmu, Koriya ta Arewa na ci gaba da takalar faɗa. Muna ƙara jaddada gargaɗinmu cewa Koriya ta Arewa za ta ɗauki nauyin duk wani mummunan sakamakon da zai biyo baya.
있음을 다시 한번 엄중히 경고한다.
Tsohon jami'in sojin Burtaniya kana kwamandan ƙungiyar tsaro ta NATO, Hamish de Bretton Gordon, ya shaida BBC cewa matakin da Koriya ta Arewa ta ɗauka na nuni da taimakon Rasha a fili.
12 months ago, the North Koreans could fire a missile about 1,000 kilometers.
Ya ce watanni 12 da suka gabata, Koriya ta Arewa na harba makamai masu linzami zuwa nisan dubban kilomitoci. Mun shaida yadda aka harba makamai masu linzamin a daren jiya zuwa nisan kilomita 7,000. Wannan gagarumar karuwa ce ta ɓangaren ƙarfi, kana wani gagarumin abu da alamu sun shawo kan babban ƙalubalen samun ganin sun harba makamai masu linzami da ke zuwa can kololuwar sararin samaniya. A bayyane yake cewa suna samun taimako, kuma tabbas daga Moscow ne. Putin na kasuwancin fasahar makaman nukiliya da masu linzami ga dubban dakarun Koriya da yanzu aka aike tare da sojojin Rasha.
That are now deployed with the Russian army.
Ƙasar China ta bayyana damuwarta bayan da Koriya ta Arewa ta kaddamar da gwajin harba ɗaya daga cikin makamai masu linzamin ta mafiya girma a yanzu. Beijing ɗin ta ce zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin mashigin tekun Koriya abu ne da zai amfani duka ɓangarorin.
Rahoton Bilkisu Babangida. To muna shaidawa masu sauraron mu cewa mitocin da ake samu mu a rediyo sun canza a wasu shirye-shiryen. A shirin safe yanzu za a riƙa samun mu a mita 49 da kuma 41. Shirin hantsi na nan akan mitoci 31 da 25. Shirin rana kuwa na nan akan mita 13 da kuma 11, yayin da shirin dare ya koma kan mita 31 da 25. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu.
To kafin mi salama, idan kuka leƙa shafinmu na intanet wato bbchausa.com, akwai labarin da ke cewa dalilin jan hankalin Najeriya da ta hattara da asusun bada lamuni na duniya wato IMF. Sannan kuma akwai labarin da ke cewa babu barazanar ƙarancin man fetur a Najeriya, cewar manyan dillalan na man fetur. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Idan wato a madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta tsara shirin kamar yadda kuka ji, sai Ahmad Wakili da ya wato haɗa mana sauti. Sai dai kuma kar ku manta, idan an jima da misalin ƙarfe 7:30.